Sananne ne a gare ku, ba ɓoyayye ba a gare ku. Zan iya cewa ina daga cikin wanda suka san malam sani na haƙiƙa. Domin yana daga cikin hanyar da zaka san mutum shine in kayi balaguro da shi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wani mutum a gabansa ya zo yana yabon wani, yana yabon ka ai wani mutumin kirki ne da kaza da kaza. Sai ce a safarta ma'ahu, ka taɓa balaguro da shi? Ya ce a'a. Ya ce to bari har in kai balaguro da shi sannan zaka iya masa hukuncin mutumin kirki ne ko mutumin banza. Kenan balaguro da mutum yana daga cikin abin da yake sa ka san mutum. Malam kame in yi balaguro da shi a sama sama ne nake jin sa, ina halartar majalisin sa tare da malam bai sani ba. Ina halartar majalisi, amma dalilin balaguro muka ƙara shakuwa da malam. Akwai wata magana da nake ji ana faɗi game da malam, shine ana cewa malam yana da jiji da kai. Dan saboda me? Dan saboda yana jefa ƙalubale ga ɗaliban ilimi. Haka ake faɗi. Kuma wannan na ji ta ba so guda ba, hatta akwai majmu'ar da aka yi ta gardama akan haka nan. Har sai da ya kai mai wannan magana sai da aka huda shi daga majmu'a. Sheikh Usman me yake suna hafizahullahu ta'ala daga Cameroon yake, yana daga cikin majmu'ar da aka yi wannan. Sheikh Usman kuna shaida ko? Wannan shine kenan. To amma da muka yi balaguro da malam sai na gane ashe abin da ake faɗi ƙarya ne. Daga cikin abin da na gane shine wallahi ni dai ban san wani mutum ba da yake son alkhairi ga ɗaliban ilimi kamar malam. Domin duk mutumin da zai riƙa kwaɗaitar da ɗalibai akan su koyi ulumul ala wanda da su ne ake zamantowa malami, to yana son alkhairi ne a gare ka. Wanda bai son alkhairi a gare ka shine sai dai ya ta baka ɗan abin da ya sani sama sama, amma ba zai baka me yake da suna asalin ilimin ba. Son alkhairin da malam yake ma ɗaliban ilimi yasa duk shekara yana zuwa daurori a jihohi na Niger, kun ba abin da ake karantarwa in ba ulum ba, ilmumuka wanda suke kafa ɗaliban ilimi. Don haka wanda suke wannan ikirarin za mu ce ba su san malam ba ne. Idan ka abokanci malam, wallahi kamin ku rabu da malam sai ka ce masa inni uhibbuka fillah. Domin ni na faɗa ma malam haka. Mun yi balaguro da malam Tawa, muka zo Zandar, muka zo Difa, kusan sati 2 ko fiye da sati 2 muka yi tare da malam. Wallahi radda za mu rabuwa da malam sai da na karanta ma malam shaida ne. Na karanta ma malam wani baiti na Imam Ali, Ali me suna Ali radiyallahu anhu, yake cewa da a ce law ainaya law bakat ad-dima'u alaihima, ainaya law bakat ad-dima'u alaihima lan tablugha al-mi'shara min haqqihima faqdu ash-shabab, faqdu al-ahbabi, faqdu ash-shababi wa furqatu al-ahbabi. Na karanta malam wannan baitin, ya ce abubuwa guda biyu da a ce idanuwa na za su zubar da jini dan saboda rabuwa da su, dan saboda haushin rabuwa da su, ya ce to da ba su biya haƙƙinsa ba. Daga ciki shine ya ce rabuwa da samartaka, sannan kuma da rabuwa da masoya. Na karanta ma malam wannan baitin, sai malam ya ƙara mini da wani baiti shi ma. An gane da kyau ko? Sururun wa huznun wa ishtiba'un wa furqatun, da abin da ya gaba da haka. Wannan shine kenan. Muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwar malam albarka. Kafin mu ci gaba ina shaida muku da kowa ya huɗu alƙalamin sa ya rubuta. Akwai wata wasiya da malam ya mini kafin mu rabu, ya turo mini da wani kauli na wani malami, yake cewa at-talibu alladhi la yakunu ma'ahu al-qalamu da'iman la yastafidu. Yace duk ɗalibin da bai yawo da alƙalami a koda yaushe to ba zai amfana ba. Kenan mu huɗu alƙalamin mu, wanda suke da salula masu ragwanci su sa, domin mai salula ragwanci ne. An gane da kyau ko? Na lalaba alƙalami na ashi. Ga kuma kayyana na zo da shi. Insha Allah kafin in tashi sai na cika kai guda in Allah ya so. Allah ya kara ma rayuwar malam albarka. Na cika ku da surutu, amma wannan dai in kara muku shauƙin malam ne ga waɗanda ba san sa ba insha Allah. Malam bal tafaddalu mashkuran ma'jura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, bayan gaisuwa ta addinin musulunci da ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su akan tafarki na gari har zuwa ranar ƙarshe. Wannan shine karo na farko da zan fara gabatar da karatu a wannan masallacin, duk da yake ba shine karo na farko da zo wannan masallacin ba. Na taɓa yin sallah a wannan masallacin ba ma sau ɗai ba, kuma na taɓa halartar wata daura da aka karkare wadda Malam Asadus Sunnah da ya gabatar, aka karkare ta tare da mu. Sannan kuma wata rana na biyu ina cikin mamu, sai aka tura ni aka maida ni liman da ƙarfi da yashi. To lalle mu ba malamai ba ne, ɗaliban ilmi ne da muke ɗaukowa ga malamai. Muna ƙoƙarin mu ma mu ɗanma waɗansu abin da mun ka samu, domin wanda ke da ruwa bai son ya ɗanma kowa. To shi yasa muke ta kawo ta mu gudunmuwa. Kun ji Malam Abdulmalik yana ta zancen kaza da kaza. A wannan su wato shi ɗalibin ilimi idan ba a zaburar da shi, ba a harzukar da shi, kullum sai ya dabke wuri guda. Abin da yasa kullum muke ta ce ma ɗalibai ku tashi ku yi karatu, ko kalima kaza tana da ma'ana kaza, nawa ka sani, ba wai don saboda a nuna ma ba kai karatu ba ne. Ana son a nuna maka kana da saura, saboda ka a cika ka ka ɗau iska bayan kwana 2 kuma ka haƙi. Manya-manyan malamai za ku kullum suna ce ɗalibai su dage da bincike na ilmi. To wani shi ko bai son a ce mai ya dage da bincike don yana ganin shi ya kai malami. Wannan kuskure ne. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. An bani maudu'i da zan gabatar kan ahammiya ta matsayin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin addinin musulunci. To da yake maudu'in yana da faɗi ƙwarai da gaske, za mu yi ƙoƙari mu taɓo waɗansu ɓangarori ne a cikin maudu'in, kuma wani lokaci tana yiwa a yi wani karatu wanda yake da alaƙa da maudu'in, don na ga maudu'in yana son ya rabu biyu manya-manyan rassa waɗanda ba za a iya haɗa su ba. Da haka reshen guda sai dai wani lokaci in Allah ya kaddara, ko a nan ko a wani wuri insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. To karatunmu kafin mu shiga ga yadda zai kasance. Abu na farko, muna son mu yi ta'arifin hadisi ko kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin yana daga cikin kurakurai da masu gabatar da karatu suke yi, ka zo ka fara karatu ba ka yi bayanin asalin unwanin da za ka magana kan shi ba. Wanda abu na farko kenan. Kenan dai abu na farko za a yi ta'arifin hadithi ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lughatan wa istilahan. An gane ko? Abu na biyu, za mu zo mu yi bayanin waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da sunnar ita karan kanta. Nukta ta uku, za mu zo mu yi bayanin wato kasancewar sunna hujja ce, dalilan da suke nuna hujja ce ana kafa dalili da ita. Sai kuma nukta ta ƙarshe, waɗansu fuskoki da za mu bayani wanda sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam take da alaƙa da Alƙur'ani. A ƙarshe kuma sai mu ƙarƙare da bayani ko da kaɗan ne bisa ga muhimmancin sunna a rayuwarmu ta yau da gobe.
To waɗannan su ne nuqatu guda huɗu da muke son mu tattauna akan su idan lokaci ya bayar. Za mu fara da abu na farko, ita kanta kalima ta ahammiyatul hadith ko as-sunnan nabawiyya. Shi hadisi za ku ji kullum ana kawo zancen hadisi hadisi. Kalima ta hadisi abu ne wanda ya samo asali daga abin da ya faru, sai a ce hadatha yahduthu, abin da ya faru. To sabon abu sai a kira shi hadith, sabo, saboda abin da ya abku yanzu ai matsayin sabo yake. To kuma magana ana kiranta hadith saboda idan ka yi furuci abu ne wanda yake yanzu yanzu ne ka faɗa. Muna ganewa? Shi yasa ya zo cikin Alqur'ani, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Wani lokacin kuma ana ce ma hadisi sunna, wani lokaci kuma ana ce mai athar. To wani lokaci sai ka ji an ce an samu athar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani lokaci a ce sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani lokaci a ce athar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani ɗalibin ilimi wanda bai tantance kalimomi, wani lokaci sai ce an ɓadda shi, menene hadisi, menene asar, menene sunna, ko ba haka ba? To ita ko kalima ta athar kalima ce wadda ta samo asali daga kufai, abin da aka bari. Ana cewa athara ya'thiru ko athara ya'thuru, shine ya bar wata alama. Sai ka yi hantara kuma akwai asara da sinu. Shi asara da sinu yana nufin ka kamo, ma'ana ka ɗaure mutum irin kamammen yaƙi. Wa in ya'tukum usara tufaduhu ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. To in an ka ce ma'sur, ma'sur da sinu yana nufin wanda an ka ɗaure. In an ce ma'thur, abin da aka ruwaito, nan ba asalin riwaya, ana nufin abin da aka bari, wato tasirin abin, an bar wani kufai ko gurabu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ahqaf yake cewa ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Kalima ta sunna idan muka ɗauke ta a larabci, don ina so in yi bayani kan waɗanda kalmomin ne guda uku. Sunna kalima ce wadda tana nufin sanna ya sunnu, shine cewa yana nufin wani lokaci ya aikata abu so ɗai so biyu ya maimaita shi har an saba da shi. Kalima ta sanna ya sunnu wani lokacin tana nufin wasawa ko ɗaɗawa. Ana cewa sanna sikina idan haddahu, lokacin da kan wasa yuka. To amma in muka zo cikin lugha, kalima ta sunna suna nufin wato ma'tadan nasu ala fi'lihi wa takarrara, fama lam yatakarrar la yusamma sunna fil lugha. Duk abin da ba a yawan maimaita shi ko ba a maimaita shi bai zamantowa sunna. Muna gane wannan da kyau. Shi yasa in ka diba cikin kamus na Imam Al-Jauhari ya ce Laraba suna cewa ja'atir rihu sana'in, sana'in ai ala tariqatin wahida, akan hanyar da ta saba zuwa ta zo akan ta. Muna ganewa da kyau? Yawwa. To kalima ta sunna suna cewa tana nufin asira, wani lokacin kuma sun kace tana nufin at-tariqa, hanya wadda kake bi. To shi yasa kalima ta sunna, ɗaliban ilimi mu yi hattara, in aka kawo kalima akwai abubuwan da ake son a sani kanta, zan ba da su a gurguje. A san ma'anarta a lugha, a san ma'anarta a ilimin da ake tattaunawa kan shi, shi ne suke kira istilahan. In an ce istilahan ba tana nufin ma'ana guda ba, a'a, istilahan inda al-mufassirin ko inda al-muhaddithin ko inda al-fuqaha ko inda al-lughawiyyin ko inda al-bulagha ko inda man, akan wani fanni ake zance saboda a gane inda za a. Mun gane wannan da kyau ko? To shi yasa in aka ce sunna a wajen malaman tafsiri ma'anarta daban, in aka ce sunna a wajen malaman hadisi akwai abin da take nufi, in aka ce sunna a wajen malaman aqida akwai abin da take nufi, in aka ce sunna a wajen malaman usulul fiqh akwai abin da take nufi, in aka ce sunna a wajen malaman fiqh akwai abin da take nufi.
Muna ganewa ko? To idan aka ce abin da ya maimaitu, an gane ko? Wato ma'tada ko kuma ma'u'tida wa takarrara wa ja'a ala tariqatin wahida. To shine abin da malaman tafsiri suke nufi idan a ya zo cikin Alkur'ani mai girma. Zaka ga an ce sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl, ko sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi. Muna ganewa ko? Sunna ta Allah ba ana nufin ba Allah zai ruwaito hadisi daga annabi. Sace ta Allah, duk mutumin da ya aikata aiki nagari to Allah zai sakan kamai mai kyau duniya da lahira. Sunna ce ta Allah, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki to Allah subhanahu wata'ala in dai ba ya tuba ba, Allah zai kama shi duniya da lahira. Ko ba haka nan ba ne? Allah ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. To dan haka falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunna ta Allah kenan. To zaka ɗauke shi mawdu'i ne na tafsiri. Sunnatullahi fil kafirin, sunnatullahi fil mu'minin, sunnatullahi fil iqab, sunnatullahi fil jaza. Haka ne abubuwan suke tafiya. Wannan na ba da shi ne a cikin ilimin tafsiri, ga ka zo ka iske sunnatullahi kace to ya ki da sunnar Allah, tunda Allah ba bauta mu ne yake yi ba. In muka zo sunna a wajen malamai na hadisi, an gane ko, ga fursanul maidan nan, tarifi ne za mu kawo kan mu yi karambani. Suke cewa ma uthira anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ko ma udifa ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya aw siratin qabla an-nubuwati aw ba'daha. Abinda ake nufi da sunna a wajen malaman hadisi, abin da ma uthira, abin da aka ruwaito aka samo kenan gurbi na manzo sallallahu alaihi wasallam akan shi, ko kuma ma udifa, abin da aka danganta. To wannan ne yan Qur'ani suke amfani da shi, suke wai an ce an danganta ma annabi. Shi yasa dole in an ce an danganta, ita dangantawa kala nawa ce? Kala biyu ce. Akwai danganta abu dangantawa ta inganta, akwai dangantawa da bata inganta ba. In tabihu. Shi yasa in an ka ce an ai a ce an danganta abu zuwa ga annabi, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiba, ko ba haka nan ba ne? Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Ana ma Allah ƙarya kenan ku ba abin mamaki ba ne ayi ma annabawa ƙarya, ba abin mamaki ba ne ayi ma sahabbai ƙarya ridwanullahi alaihim ajma'in, ba abin mamaki ba ne ayi ma malamai ƙarya, ko ba haka nan ba ne? Don haka yin ƙarya ba shi ke sawa a watsar da mi hadisai ba, domin da yin ƙarya shi ke sawa a watsar da, sai mu watsar da Alkur'ani tunda an yi ma Allah ƙarya. Muna ganewa ko? To ma ufira ko ma udifa, almuhimmu dai abin da aka danganta, dangantuwar ta inganta anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda za a aiki da shi kenan. In dangantuwar bata inganta ba to kenan ba hadisi ba ne. Min qaulin, a samu magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aw fi'lin, ko aiki a samu ya aikata, an gane ko? Aw taqririn, ko a ga ya tabbatar da abu, shine taqrir, daga qarrara yuqarriru taqriran, qarra abu ya tabbata, qarra abu yayi sanyi. Intabe kakka zo kullun kaga an sa alqur ko alqarr kace tabbata, a'a, wani lokaci aka ce alqarru sanyi yake nufi. Intabe shi yasa waɗansu sun kace walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, wasu kace qurrata a'yun tabbata ido, wasu kace qurrata a'yun sanyi ido. Saboda tabbata ido al'ada ce ta dan adam, abin da yake so baya kauda idonsa. Suka ce a'a, wasu suka ce sanyi ne saboda hawayen dan adam idan yana jin cikin bakin ciki zafi ne da su, idan yana cikin farin ciki ya kalle su yaga suna akan tauhidi da sunna, sai shi mi sai ya hawaye na sanyi masu sanyi. Ala ayyati hal, Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam in yaga ana abu ya tabbatar da shi, to wannan abin ana aiki da shi, don Allah ya turo shi ne don ya gyara banna, shi ku ba zai ga banna ba ya bari, don amintaccen Allah ne. Muna ganewa? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai suka ce aw sifatin khalq, wato khuluqiyya, ko wata sifa khuluqiyya ta ɗabi'a, wa innaka la'ala khuluqin azim, aw khalqiyya, ko ta ɗabi'a ta halitta. Intabe, khuluq ɗabi'a, khalq halitta. Ɗabi'an mutum daban, halittarsa daban. Shi yasa za ku ga an yi littafi akhlaqun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana alaka khuluqun nabi. In muka duba Imamu Tirmidhi yana littafi ash-shama'il al-muhammadiyya, za ku ga an keɓe ɓangare na faɗin halitta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a tattaro waɗannan hadisan. Ina fata ana fahimci shi. Sai aka ce au sira, ko sira irin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kafin ya zamanto annabi. An gane ko? Da ba sai sun ka ce qablan nubuwa, kafin ya zamanto annabi, yayi kaza, yayi kaza, an haife shi a wuri kaza, au ba'da ko bayan annabta. Kenan su malaman hadisi duk abin da yake da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya sun kwashi, saboda su suna karatun rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane wannan da kyau? Amma in muka zo wajen malaman wato aqida, su in sun kace sunna ma yuqabilu bid'ah, kishiyar bid'a. Su malaman aqida saboda suna kallon abin da aka sa cikin addini kuma aka ce addini ne kuma ba addini ba ne. Idan muka zo wajen malaman usulul fiqh, in suka ce sunna suna nufin ma uthira ko ma udifa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir, abin da aka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na magana ko kuma aiki ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar. Intabe, me yasa aka samu bambanci tsakanin malaman hadisi da malaman usulul fiqh? Saboda malaman usulul fiqh, ina fata ana fahimta ta, suna kallon hukumce hukumce, abin da za a cirato cikin hukumci. To kaga cikin magana ana iya fitar da hukunci, cikin aiki ana iya fitar da hukunci, cikin tabbatarwa ana iya samun hukunci. Amma as-sifatul wato al-khalqiyya wal khuluqiyya ba za a iya fitar da hukunci kai tsaye gare su ba, shi yasa su bai shahi ɓangaren su ba. Sai mu zo wajen malaman fiqh, in sun kace sunna ma yuqabilu, ganewa? To kenan ɗaliban ilimi, mu ma ɗalibai ne, duk lokacin da ake tattaunawa a tsaya a gane alƙiblar da za a dusa. Kan a zo da kalima ta sunna ba a gane a ina ba, wace ma'ana ne ake nufi, kawai sai a je a fara tattaunawa, ba za a gane inda za a. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan ita ce lokutan mu ta farko, ba sai na tsawaita bayani kan ta ba, wato ta'rif na sunna lughatan wa istilahan. Istilahan kuma mun kawo a wajen mufassirin ko a wajen al-muhaddithin ko a wajen ulama al-aqida ko kuma a wajen ulama al-usul ko kuma a wajen ulama al-fiqh. Yanzu nukta ta biyu a gurguje wadda za mu ɗauka shine bayanin abin da ya shafi yadda malamai suke kakkasa sunna, musamman malaman hadisi. Sunna ana karkasa ta kaso daban-daban. Wannan bayanin kuma zan yi shi saboda mu ɗaliban ilimi. At-taqsimatul ilmiyya kathira tandariju tahta furu'in kathira. In ni zo ni ce mutanen duniya mutum kala biyu ne a cikin duniya, sai ni ce akwai namiji akwai mace, khalas, yayi ko bai yi ba? In ni gama sai in ce a'a, mutum biyu ne a duniya, mumini da kafiri. In ni ga dama sai in ce mutum biyu ne akwai a duniya, mutumin kirki da mutumin banza. In ni ga dama sai in ce mutum biyu ne akwai duniya, namiji da mace. In ni ga dama sai in ce a'a, mutum biyu ne, fari da baki. Tunda ko an ce akwai mai tsaka tsakiya ne, sai dai ka iske a samu shi wani wuri guda, ko ba haka nan ba ne? Duk da shi Imamu Qaradawi bai bayar da akwai na tsakiya ba.
Wankan tarwaɗa, ya ce babu wata tarwaɗa da aka yi mai wanka. Eh, ya ce mutum biyu ne Allah ya duniya, fari da baki. In kaga kai ba fari ba ne, kai baki ne. In kaga kai ba baki ba ne, kai fari ne. Yace wata tarwaɗa mai wanka duk babu ta. Yace yalla kuɗi Allah ya baka ba su su gaya ma gaskiya. Yace alaran kai bakance mishi, ma'ana mai da shi baki. To don haka abin da nake son in ci, wajen taqsimul ilmi ana samun matsala. Wani lokaci sai ka ji wani malami ya kasa abu daban-daban, baka fahimci wannan taqsimin ba, sai ka zo ka ce kuskure ne. A'a, za a duba a gani in akwai dalilan da suke tabbatar da shi, sai a tabbatar da shi. Muna ganewa? To sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani lokaci malamai suna hankalta mata min haythu mahiyatiha. In an ce mahiyya, mai do hankalinka da kyau, kalima ce murakkaba. Ma tana nufin menene, hiya ita. To mahiya micece ita? Ai mahiya haqiqatuhu. Sai an ka ɗauko da ma da hiya an ka haɗa, uslubun naht, sai an ka ce mahiya, haƙiƙanin abu. Muna ganewa da kyau? To sai malamai suke cewa in an hankalta ma mahiya ta sunna, tanqasimu ila thalathati aqsam, za a kasa ta gida uku: sunnatun qawliya wa sunnatun fi'liya wa sunnatun taqririyya. Akwai sunna qawliya wadda ta faɗa, akwai fi'liya ta aiki, akwai taqririyya ta tabbatarwa, wanda cikin tarihi mun yi bayanin waɗannan. Sun kace kuma ana kallon sunna min haythul adad, ta fuskar wato abin da ya shafi adadi. Zaka iske akwai almutawatir, wanda malamai sun yi saɓani akan adadin so, sun ce dai bai da haddi wanda yake za a iya ɗaukan masa, amma dai adadin sa yana da yawa. Sai a ce maka ga sunna ce mutawatira. Sannan kuma in an kalla min haythul adad, ana iya cewa akwai mashhur, akwai aziz, akwai ahad, daga ahad ne wanda ta fuskar mutum guda ya fito, koko abin da bai kai haddul ash-shuhra ba. Muna ganewa? Mutawatira sunna ce wadda an ruwaito ta ta hanyoyi daban-daban, ta yadda ba yadda za a yi wannan adadin yayi wato ittifaki akan ƙarya. Shi yasa akwai sun wato mutawatirul lafzi, akwai almutawatirul ma'nawi. In an ce mutawatirul lafzi, hadisi ne wanda lafazinsa an ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi daban-daban kuma da lafazi iri ɗaya. Akwai ma'nawi wanda ma'anar ta bambanta, amma kuma duk in an haɗa waɗannan ma'anonin ƙarshe suna kai haddun tawatur. Mun gane wannan? Sai abu na ƙarshe kafin mu shiga cikin karatunmu gadan-gadan shine cewa sunna game da abin da ya shafi alqabul war rad, karɓa ko rashin karɓa. Kun san waɗansu wanda ba san abin da ake nufi da karatun sunna ba, an ce wannan hadisin yana da rauni, sai ce ya za a iya ce magana annabi tana da rauni? Ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take da rauni ba, hanyar da ta zo ne take da rauni. Kai kanka in labari ya zo ma, wani in ya baka labari kana iya karɓa, wani kuma in ya gaya ma labari ko da ya zama gaskiya ba za ka karɓa ba. Kaga shakkar da kake yi tana yi wa abin ya zan gaskiya, amma ta hanyar da ya zo maka ne kake shakka. Shi yasa mu yanzu misali sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan suke hadisi yanzu su suna zaune a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi hadisi, suna tambayar wani wanda ya rawaito wannan hadisin, sai dai ce qala ko ya ce sami'tu, ko ba haka nan ba ne? In gaba gare shi aka yi, ai bai buƙatar sanadi. To in ka ji an ce an fulan, an fulan, an fulan, saboda zamanin ya wuce, wane shine ya rawaito sannan wane ya rawaito, shi yasa an ka samu sanadi. To hadisi akwai maqbul, akwai mardud. Maqbul shine wanda ana karɓar shi, za a iya aiki da shi. Akwai mutawatir da muka kawo, mutawatir al-lafzi wal ma'nawi, da kuma al-hadithu sahih, da kuma as-sahihu li ghairihi, akwai al-hasan, akwai al-hasanu li ghairihi, wanda malaman hadisi sun fayyace bayanai, sun yi rubutu a cikin at-tahsil fi ilmi al-hadith tun lokaci mai tsawo, littattafai suna nan masu yawa. Akwai kuma al-mardud wanda ba za a karɓa ba. Hadisi in ya zo akwai makaryaci a ciki, ba za a karɓe shi ba.
Ko ba haka nan ba ne? Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, kutubul jarh wa ta'dil suna nan zube yadda za a gane wani an haife shi a gari kaza. Sai ka iske wani mutum an gane mutum ne wanda dan duniya ne, an gane ko, kuma sai shi ruwaito hadisi. To kaga ya za a karɓi hadisin shi? Tunda muna da wata matsala, ina maimaitawa mu yi hattara, shine cewa mu matsalan mu muna yin hukunci ga abin da ba mu da ilimi akan shi, musamman a wannan zamani. Yanzu zaka ga wani a fada su ko karatun sallah bai iya ba da kyau, sai ka ji ya ce ai duk duniya babu wanda ya kai malam wani ilimi, ko ya ce duk gari kaza babu wanda ya kai wani malam wani ilimi. Muna da irin wannan hukunci hukunci. Sai a ce to kai duk duniya ai babu makaranci irin alrabba wani. Sai a tambaye shi to ya kai ka gane? Sai ya ce in yana kira'a ina jin daɗi ta kama ni. Saboda Allah yanzu wannan ta isa zan hujja. Ko ka ce a mutum ya fi kowa saboda shi na ɗan garin ku, ko dan saboda shi na ɗan ƙabilarka, ko dan shi na surukinka, wannan duk ba su ne ake so ba. A'a, ma'abutan abu in sun kai shaida akan abu to nan ne abu ke zama to bi ingantacce. Misali, idan ka ji direbobi sun ce wane ya kai direba, to wallahi ya kai direba. Saboda Allah fa. Idan ka ji teloli sun ce wane ya kai tela, to ya kai tela jama'a. Ko ba haka nan ba ne? To kenan idan ba malaman Qur'ani ba ne sun ka ce wane ya san Qur'ani, kai dai daɗin da kaka ji alhamdulillah mun ji daɗi kana jin daɗin Alqur'ani. Ko ba haka nan ba ne? To haka idan ka ji malaman hadisi sun ka ce wane ya san hadisi ko wane adali ne, ba san rasu suka faɗa ba, kaga kenan nan ne za a gane wane ɗin nan adali ne ko ba adali ba ne. To amma sai ku ga munin yanzu kawai mutane hukuncin su abin da suka ga dama ne suke. Yana da kyau mai hattara da wannan. Ba zan tsawaita bayani ba wajen min haythul qabul war radd tunda lokacin mu takaitacce ne. Yanzu sai lokutan mu ta uku kafin ta ƙarshe, shine hujjiyatu sunna. Shin sunna hujja ce ko ba hujja bace? Ana gane ni? Wanda nan ne muke da rikici da ƴan qur'aniyun masu kiran kansu sun san qur'ani, su kuma qur'ani ma ba su gane ba. To wagga gabar bai yiwuwa a yi karatu kanta saboda muna son mu yi karatu ne kan muhimmancin sunna. Ma'ana nan za a kawo wani abu ne kaɗan da yake da alaƙa da nuna sunna tabbas ana kafa dalili da ita. Muna ganewa ko? Ɗan ƙur'aniyun ba za mu yawan ta bayani kansu ba. Sheikh Nasir Din Albani yana da littafi Al-Hadithun Nabawi Hujjatun bi Nafsihi. Sannan Imam Suyuti yana da littafi Miftahul Jinan fil Ihtijaji bis Sunnah. Sannan kuma in muka duba malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan ɓangaren. Imam Shafi'i cikin Ar-Risala ya tattauna da wannan Qur'ani tun zamanin sa, ya kawo dalilin da suke nuna sunna ana kafa hujja da ita. Ina fata ana fahimta ta. Da sauran littattafai da malamai suka rubuta ƙwarai da gaske suna da yawa. Amma nan ba na son mu shiga tun da maudu'i ne mai zaman kansa. Wata rana idan Allah ya ba mu iko za a yi yin karatu kan shubha ta in Qur'aniyu. Amma yanzu za mu ɗan yi raddi ne gare su a taƙaice. Muna ganewa? To su ga cewa a alƙur'anance, ko ba haka nan ba ne? Waɗanne dalilai ne suke nuna akwai sunna cikin Qur'ani? Ba sai mun tai cikin hadisi ba, kuma ba sai mun kawo shubuhohinsu ba. A'a, yanzu raddi ne za mu yi musu kai tsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya yi ma manzo da'a ya yi ma Allah da'a. Kaga wannan yana nuna maka kenan bin hadisi ba shaci faɗi ba ne. Dalili na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'raf yake cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim wa yad'u 'anhum asarahum qira'ata Ibn Amir. Almuhimmu sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun zo cikin at-Taura, sun zo cikin Injila. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil. Sifofin shi suna cikin at-Taura da Injila. Sai ya ce ya'muruhum bil ma'ruf, yana umurtar su da abu nagari mai kyau, wa yanhahum 'anil munkar, Yana hana su daga abin da bai da kyau. Sai ce mi? Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana halatta musu daɗaɗa, yana haramta musu mummuna. A nan sai mu tsaye da ɗan ƙur'aniyuna da ya ce yuhillu, yana halatta musu. Ai halattawa da haramtawa aikin wani? Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu adina lakum am 'ala Allahi taftarun. To kuma an ce manzon yana halattawa kuma yana haramtawa, don ka gane cewa abin da manzon nan ya zo da shi labari ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bai ce wa yukhbiruhum anna Allah ahalla lahum at-tayyibat wa yukhbiruhum anna Allah harrama alaihim al-khaba'ith. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dalilai ne ga sunan birjit waɗanda suke nuna wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin suratul Anfal yake cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To kai dan Qur'ani sai mu tambaye ka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, istajibu lillah, ku karɓa ma kiran Allah, walil rasuli, da kiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza da'akum, bai ce idza da'awakum, domin idan abu biyu ne sai a ce da'awa, alifu tasniya, fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi, kanka ce kana fihi Alaramma, ko ba ka nan ba ne? Abu alif tana nuna tasniya. To kaga nan sai ya ce idza da'akum, bai ce idza da'awakum ba, dan a nuna maka idan manzo ya kirai ka, kiran manzo kiran Allah ne, kiran Allah kiran manzo ne, ba a bambantawa. Don haka waɗannan na ɗan kawo su ne kaɗan, ba maudu'in mu ba ne, saboda wannan maudu'i ya kamata a keɓance mishi, a kawo wasu shubuhohi da suke kawowa kuma a yi musu raddi irin yadda ya dace da su. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai wata majistar da aka rubuta a Jami'atul Ummul Qura a Madina, Jami'atul Ummul Qura a Makka, Alqur'aniyun shubuhatuhum war radd alaihim. Nuktan mu ta ƙarshe wanda za mu yi bayani akan ta, sai yadda ake kulla alaka tsakanin sunna da alqur'ani. Wannan yana abu ne mai muhimmanci. Asalin ilimin tafsiri idan muka duba za ku ga babin tafsiri keɓance shi ne a kai cikin hadisai. Sai ka zo cikin Sahihul Bukhari sai ka ga kitabut tafsir, ka zo cikin Sahihu Muslim ka ga kitabut tafsir. Asalin ilimin hadisi da ilimin alkur'ani haɗe ne suke. Daga baya ne da buƙata ta zo sai aka bar kowane a ɓangarensa. Muna gane wannan da kyau? Domin wanda ya zo da alƙur'anin nan shi ya zo da mi? Shi ya zo da hadisi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To malamai sun yi bayanin yadda ake kulla alaka tsakanin alƙur'ani da sunna, dan kakka zamanto wani lokacin intabe hadisi na iya inganta, aya ta zamanto tana daga cikin qira'a mutawatira, sai dai matsalar da take faruwa wajen hada alaka tsakanin Qur'ani da sunna sai a samu kuskure. Muna gane wannan? Shi yasa in kun ka duba cikin wani littafi da ake kira Ar-Risala, ba wagga risala ta Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani ba, ta littafin Malikiya, risala ta Imam Shafi'i da ya rubuta a cikin usulul fiqh, sai ya kawo hanyoyin da sunna take bayani game da Alqur'ani ko alaƙar sunna da Alqur'ani. Imam Shatibi, ba Shatibi mai qira'at ba, intabe, Imamu Shatibi wanda yake da alaka da shari'a da ilmul maqasid shar'iyya, wanda yake da littafi al-i'tisam, yake da littafi al-muwafaqat, an gane ko? To da ya zo yayi ya keɓe wani ɓangare na bayanin yadda sunna take bayani ko alaka sunna da alqur'ani. Malamai da dama kuma sun yi wannan bayani. Akwai fuskoki daban-daban masu yawa, amma zan taɓo waɗansu daga cikinsu saboda yanayi na lokaci. Fuska ta farko, malamai suka ce sunna tana iya zuwa ta yi bayanin Wato ma ujmila fil Qur'anil Karim, abin da ya zo a dunkule cikin Alqur'ani, wani lokacin sunna sai ta zo ta yi ta fayyace shi. Intabe cikin Qur'ani ma akwai abin da zai zo a dunkule a wani wuri, sai a fayyace shi a wani wuri. Ba wai sai sunna ɗaya ba, dan kasan dan Qur'ani na rikitacce da shi da ya ce a to yanzu ya an kai haka, sai a ce a'a, cikin Qur'ani ma akwai irin wannan. Allah ya ce ma Annabi Musa da bani Isra'il, wa idh faraqna bikumul bahra, ku tuna lokacin da muka tsage teku saboda ku, fa anjaynakum, sai muka tseratar da ku, ko ba haka nan ba ne? Wa aghraqna ala fir'aun, sai muka nutsar da fir'auna da mutanensa waɗanda suka fita tare da shi, wa antum tanzurun, alhali kuna kallo. Anan cikin ƙa'idodin tafsirul Qur'an bil Qur'an muna ganewa, sai a ce maka fa anjaynakum, muka tseratar da ku, ya zo matsayin mujmal a dunkule. Sannan wa aghraqna ala fir'aun ya zo a matsayin mi dunkule. Amma za a yi a fayyace shi, sai ka koma cikin waɗansu surori, misali suratul Shu'ara: فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون كو حذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. Mujmalan wa mufassalan. Shi kan shi fir'aunan tashi ma sai da Allah ƙara fassala ta a wani wuri: wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kaga aghraqana ɗin nan dole haka na zaka ɗauko ta da anjaina ɗin nan sai ka fassala su da wadansu ayoyi. Mun gane wannan da kyau, saboda yan Qur'ani muke ba da irin wannan misali. To haka wani abu zai iya zuwa cikin Alqur'ani a dunkule, sai sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta bayyana shi. Misali, a cikin suratul Baqara Allah ce: wa idh qulna adkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa qulu wadkhulu albaba sujadan wa qulu hittatun. Intabih, cikin A'rafi da cikin Bakara mutashabihatul alfaz, akwai wadkhulul baba sujadan, akwai wa qulu hittatun, akwai wa qulu hittatun wadkhulul baba sujadan. To kaga za mu yi mawalwali su. Cikin Bakara wadkhulul baba sujadan wa qulu hittatun, cikin A'raf wa qulu hittatun wadkhulul baba sujada. Ya za mu gane wannan? Bakara ita ce sura ta farko in ka ɗauko daga sama, Araf ita ce ta biyu. To sai ka ce dakka qadda, dakka qadda, wato wagga wata ka'ida ce ta huruful hija'iyya wadda malaman har da Alqur'ani suke amfani da ita. Ɗaya ne daga cikin turuq na dabtul hifz, wato tartibul hurufil hija'iyya. In ya zamanto daidai da tartibul hurufil hija'iyya ko aksi tartibul hurufil hija, sai ka ɗauke shi tun daga farkon Alqur'ani har ƙarshen shi. Bakara dalun yake farawa, sannan mi, sannan qafun. Udkhulu albaba sujadan wa qulu, dalun qafun. Can kuma a Araf wa qulu hittatun wadkhulu albaba sujadan. Kenan kaga wanga sai zamanto dakka, wanga kuma zamanto qadda. In ƙara misali ko in bari haka nan? A ƙara ku kuka ce fa ba su wa zan yi. A cikin suratul Baqara Allah ce: ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Irin waɗannan ayoyin a cikin Alqur'ani guda biyu ne. To su ma sai ka kalli wannan ka'ida in kana son ka warware su. Akwai na farko, sannan akwai mi, akwai na biyu. To yanzu yadda za ka yi, Na farko sai ka ɗauki harafin da ya fara zuwa, wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adlun. Kaga nan shinun tazo sannan mi, sannan ainun. Na biyu kuma wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'a. Ina fata na fahimta ta. To wancan na farko tunda shinun tazo sannan ainun tazo, kenan ala hasbi tartibi hurufil hija. Na biyu kuma ala aksi tartibi hurufil hija. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun shinun wa la yu'khadhu minha 'adlun aynun. Kaga ala tartibi hurufil hija, shinun sadun dadun ta'un za'un aynun. Na biyu kuma wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun, aynun tazo sannan shinun tazo ala aksi tartibi hurufil hija. In ƙara ƙara wa hazari, bari a bada misali guda malam. Akwai wata aya, walau karihal kafirun walau karihal mushrikuna. Muna ji ko? Da yawan alrammomi in sun ka zo sai su rikici, shin kafiruna na farko ko mushrikuna? Zan baka ga ka'ida Arfa kyauta ruwan Allah. In ka zo sai ka ce kam, mun san dai kam ko nawa ne ko, to ba irin wannan kam ba, wagga kam ta har da alqur'ani ce. Kafun sannan mi mimun, to haka suke. Wato yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi ko mutimmu nurahu walau karihal kafirun, walau karihal kafirun. Kaji kafin tazo. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna. Ta ƙari. Mun gane wannan? To da Allah ya ce ma bani Isra'ila wadkhulul baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin fabaddala alladhina zalamu qawlan khayra alladhi qila lahum. Kalima ta qawlan kinnan nakira ce sai ta zo mujmala. Amma hadisi na Abu Huraira radiyallahu anhu wanda yana cikin Sahih al-Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, an gane ko, sai manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana fadakhaluha, sai suka shiga, yazhafuna ala astahihim, suna jan dubura su, shine astah. Sannan kuma sun kace, wato da an kace hittatun, ku ce hitta, Allah ya saryan muna da zunuban ma'ana ya gafarta muna, sai sun kace habbatun fi sha'ra. Kaga habba kamar wato ƙwaya kenan, fi sha'ra an jefa ta cikin sha'ra. Sha'ra wasu sun fassara shi da kamar wasu abin nan na alkama. Muna ganewa, ma'ana dai sun yi izgili da mi, da umarnin Allah. Kaga ba Qur'ani ya ce qaulan, amma qaulan kin nan ya zo mujmal, sunna sai ta fassara mu da menene suka faɗa. Mun gane wannan? Hanya ta biyu a gurguje, an gane ko, shine cewa wani lokaci sunna tana iya zamantowa wato za ta yi taqyidul mutlaq. In an ce mutlaq, abin da ya zo sake wawai, in ji malaman zauri. To Qur'ani zai zo da abu sake, ba a san yadda yake ba, amma sai sunna ta zo sai ta dabaibaice shi, ta nuna maka ga yadda za a yi. A cikin suratul Hajj Allah ce thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, sai ce mi, wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan su yi tawafi. To tawafin nan ya zo mi mutlaq, ɗai za a yi, biyu za a yi, uku za a yi, dubu za a yi. Ɗan ƙur'ani yuna muna tambaya kai, an ka zo ɗawafi nawa za a yi? Kun gani? Amma hadisi na Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu wa anis sahabati ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, sai yake cewa a cikin hadisi cikin sahihi Muslim, wato ya ji lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, da ya zo zai aikin abin nan, yace fatafa bil baiti sab'an, sai yayi tawafi bakwai bakwai. Kaga wannan nun nawa ake yi? Bakwai. Ja'a mutlaqan wal yatawafu fa qayyadathu sunna bis sab'. Muna gane wannan da kyau? To sannan kuma wani lokaci lafazi yana iya zuwa cikin alqur'ani, ina fata ana fahimta ta, sai ya zamanto am, ya haɗe komi da komi, fatukhassisuhu sunna, sai sunna ta nuna maka ba am kin ake nufi ba, makhsus ne. Akwai hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. Aya ta sabka alladhina amanu Wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda su Allah ya yarda da su, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda a cikin aminci su ne waɗanda sun kai imani ba su cakuɗa imanin su ba da zalunci. Sai hankalin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, saboda su larabawa ne kuma sun san alqur'ani, sun yi imani da shi. Sai suka ce cikin mu wane ne bai zalunci kansa ba? Saboda mi? Lam yalbisu imanahum bi zulmin. Zulmin kinnan nakira ne fi siyaqin nafi, wan nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Ba su taba yin zalunci ba, alhali ko ai jama'a cewa mutum bai taɓa yin zalunci ba ko ɗan ƙarami da ai akwai matsala. Sai suka ga cewa kenan cikin su babu wanda bai taɓa zalunci ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce da su ba wannan zalunci ake nufi ba, a'a nan wannan zaluncin shirka ake nufi. Yace ba ku ji faɗar bawan Allah Luqman ya ce ma ɗansa inna shirka la zulmun azim. Kaga kalima ta zulm lafazi ne am, an gane ko, amma nan khassasathu sunna wato wa bayyanat anna al-murad bihi huna ash-shirk. Da wannan ne a gurguje, kun san akwai masu tsaurin kai, masu taurin kai wanda suke cewa ai babu wani tafsirul qur'an bil qur'an, ai shi tafsirul qur'an bil qur'an haram, babu shi. Suna kafa hujjojin su, ai ina ne da azakwa wani malami ya zo ya ce ai tafsirul qur'an bil qur'an daga ina ya samu? Tunda ba sai a ce a'a, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin dami da inna shirka la zulmun azim. Ya tashi daga wata sura ya je ya fassara ta da kuma wata sura, wanga tafsirul qur'ani bil qur'an ne, ko ba haka nan ba ne? A sannan kuma at-tafsirul mawdu'i, wasu sun ce babu tafsirul mawdu'i, ka ɗauko can ka ɗauko can ka hada kai mawdu'i waye saka, ai ba haka Allah ya saukar da shi ba. Kai gashi nan ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, ya tashi daga suratul an'am ya je zuwa ga suratul luqman, kaga ba sura guda bace amma kalmar zalunci ta hada su. Sannan waccan kissa Annabi Ibrahim ce, wannan kissar Luqman ce kuma ya hada su. Don haka tafsirul mawdu'i wa tafsirul qur'an bil qur'an jaizun wa thabitun bil qur'ani was sunnah. Mun gane ko? Sai daga ciki malamai suke cewa sunna wani lokaci tu'ammim al-khas, lafazi na alkur'ani zai iya zuwa sai ka fahimce shi kamar matsayin khas ne, aksul wancan, sai sunna ta zo ta haɗi. Misali a gurguje saboda lokacin mu bai da yawa, akwai hadisi na Anas bin Malik wanda cikin Sahih Bukhari, amma da ake kira Rubayya sai ta zo ta karya haƙoran wata jariya. Ya an ce jariya ita ce kamar wato ana iya cewa wani lokaci tana nufin karamar yarinya, wani lokaci tana nufin baiwa. To wannan baiwa ce. Sai aka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kai ƙoƙari sun kace musu to za mu muna neman ku yafe muna. Fa talabu ilaiha al'afu fa abaw. Sun kace fa aradul arsha, al'arshi nan da alhamza ne, sai suka ce to za su ba da diyya, ba al'arshi ba wancan mai ainun. Fa abaw, fa ataw rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa abaw illa al-qisas, fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas. Kaga wannan baiwa ce. Shi ko qur'ani bi ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To nan kuma ba al hurr bil ba nan ba al hurr bil hurr ba ne, nan al hurr bil abdi ne. Sai sunna ta tabbatar da cewa wannan hukuncin am ne ya haɗi. Muna ganewa? Daga ciki a gurguje ku dan yi haƙuri saboda 'yan misalan da nake son in bayar. Wani lokaci wato sunna tana iya zakuwa ta yi bayanin mushkil, lafazi ya zo cikin alkur'ani ya rikitas, sai sunna ta yi maka bayanin shi. Wannan kuma ko cikin qur'ani akwai shi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Kai ta kanka. To kenan sai a daina wa'azi. Amma mi yake nunawa? Akwai hadisi na Abu Sa'laba yana cikin Sunan Abi Dawud, kuma Imam Tirmidhi ya kawo shi, ina fata an fahimce ni, da Imam Ibn Majah, amma dai wasu malamai sun da'afa shi, wasu sun sahaha shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ba cewa ba ana nufin ka daina ba ne, an gane ko, i'tamiru bil ma'ruf wa tanahaw anil munkar hatta idza ra'aita shuhhan muta'an Wa dunyan mu'thara wa hawan muttaba'a, duk da yake wani lafazi dunyan mu'thara bata zo ba, wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi fa alayka bi khassati nafsi. Wannan hadisi wasu malamai sun ce saboda turkin shi suna da yawa za a inganta shi. Ala ayyati hal, in ka ɗauki wannan lafazin yana nuna maka yin wa'azi ma bai dace ba, don an ce alaikum anfusakum. To amma in ka ɗauki ayoyin Alqur'ani da suke nuna aje ayi wa'azi da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ko ya umurni ayi wa'azi, ai suna da yawa. Kaga sunna nan tana maka bayanin menene ake nufi da abin nan. Sai kuma wani lokaci shine cewa sunna tana iya zakkuwa game da alakarta da Alkur'ani, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine cewa za ta akkada abin da Alkur'ani ya zo da shi. Allah ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana a cikin suratul Baqara, duk da yake qira'a ta Ibnu Amir babu wawun, qalu ittakhadha Allahu la kai hattara in baka san ilmul qira'at ba, kakka zo kaga Alqur'ani da babu wawun kace kai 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 kai, nan wa qalu na sun cire wawun. Ko ma ka duba da wace riwaya aka rubuta shi. Lokacin muna ɗalibai muna hadda ana karatun abin nan, ba cikin karatun ilmul qira'at ba a yi nisa ba, ma'ana ba mu fara shiga cikin matsaloli ba. Na shiga wani masallacin jami'a a Libya ne, sai na iska wani Alkur'ani, ko da ni buɗa daidai cikin suratul Baqara, suratul Tauba, sai ni ga ansa alladhina takhadhu masjidan diraran wa kufra. Ina da big bayro ciro ni ce ka ni yi wawan da big blue na ni tabka. Shi kuma Qur'ani an rubuta shi ne da riwaya ta Qalun, alladhina ittakhadhu masjidan diraran, nan babu wawun. To haka qira'a ta Ibnu Amir nan, qalu ittakhadha Allahu walada wa qalu kuma sauran. To kaga in baka san qira'at ba sai ka zo ka iske Qur'ani ka ce a dama an ce Yahuda suna da suna saki Qur'ani. Ina fata ana fahimta ta. To dan haka ya ku yan uwa musulmi, sunna tana da alaka da Alkur'ani ta fuskoki daban-daban. Kuma lokaci yayi, na ja lokaci har na huce lokaci, na dan baku misalai ne, wato aujuh waɗanda malamai suka kawo, ba zancen uku ne ko huɗu ko biyar ko shidda ko bakwai, a'a suna da yawa ƙwarai da gaske. Kenan yana da kyau ɗalibin ilimi bayan sanin ingancin sunna ya san alaƙar lafazin sunna da Alƙur'ani. Magana ta ƙarshe wadda zan karkare da ita saboda malam ya zo ya yi ta jira kuma ni gani na ja lokaci, shine cewa wata rana Allah ya kaddara za mu yi karatu kan shubuhohin 'yan ƙur'aniyun da kuma abin da suke tabbatar da sunna bi idnillahi ta'ala. Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen yake cewa kamar abin da ya kamata mu fahimta, yana daga cikin abin da mu kullum muke ganin raunin musulmi, muna cikin rauni ko ba haka nan ba ne? Yace saboda mun aji Alqur'ani da sunna, ko mun aji sunna gefe, sai muka zo muka ɗauko dokokin turawa, sai muka ce mu yi aiki da su kuma mu ci nasara. Alhali sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunna guda suka saba ma aka samu matsala, sunna guda. To ina ga dan shi yanzu nan mallan yana zancen alƙawari, to ina ga dan Qur'ani da yake cewa hadisi journal ne a watsar da shi? Saba ma umurnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda, kaga wanda yake nuna tashin hankalin saba ma sunna. To ina ga mun mai da saba ma sunna shine aikin mu, kuma muna jiran nasara ta zo, ba zai yiwuwa ba. Wanda misali ne shine abin da ya zo a cikin suratu Ali Imran. Allah ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahsunahum bi'idhni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Lokacin da aka zo yaƙin Uhud, Allah ya yi alƙawarin za a ci nasara, kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. An zo an fara cin nasara, Jabalur Ruma, sahabbai suna can na manzo sallallahu alaihi wasallam, dama ya gaya musu duk yadda kuka ga mun ci nasara kada ku sabko, duk yadda kuka ga an ci nasara kan mu kada ku sabko. Me yasa? Saboda su sama suke, ko da an ci nasara akan musulmi suna iya tare wanda zai kewayo. Ko da an ka kafirai suka fara gudu sai aka ga zinariya, sai an ka ce alganima talganima. Kun san in kana son ka buga mutane yanzu ka ɗauko kuɗi ka aji, yanzu na kana ganin ido na marmaɗi. An gane ko? Lokacin Khalid bin Walid radiyallahu anhu bai musulunta ba, sai zo ya kashe tare da mutanen shi waɗanda suke nan, sai aka sa musulmi tsakiya.
To sai shaidan ya zo ya ce to ba an ce Allah ya muku alƙawari ba, kuma ba an ce kuna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillahi ajma'in ba, kuma ba ku ne kuka fi kowa ba cikin sahabbai, to ya an kai muku haka? To da yake Allah allamul ghuyub ne, sai Allah ya ba da fatawa da kanshi. An gane ko? Alfatawa as-samawiyya ar-rabbaniyya inji Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti. Sai Allah ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. To ga fatawa ta Allah, qul huwa min indi anfusikum. Kace ku ne. To nan ku ne din wasu malamai sun fassara cewa saboda dama sun karɓi fidiya a lokacin yaƙin Badar, aka ce to za su kashe muku irin wannan, suka ce babu matsala. Waɗansu malamai suka ce eh haka nan ne sun karɓi fidiya amma sun saba mu umarnin manzo, ma'ana sun karɓi fidiya Allah ya alƙawarin za a kashe musu mutum 70, to amma kuma sai Allah ya kaddara musu sai an saba ma sunna sannan za a samu wannan. Kenan sababi ne akan sababi. Ku diba sunna guda aka saba ba, aka kashe sahabi sun kai 70, aka jima manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam rauni, khairu khalqillahi ajma'in, tare da khairu sahabati alal itlaq, kuma saboda saba ma sunna kun ga irin abin da ya faru. Amma kai ka zo ka ce ka mai da saba ma sunna shine aikin ka kuma ka kai labari, wallahi ban san kai ko dan wana ba, kuma ban san abin da kake nufi ba. Yan uwa, malam ya zo lokaci ya kare, ayi haƙuri, shine abin da ya sauƙaƙa. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kafin malam ya tashi muna so malam ya liƙe muna da nasiha ce ya kamata a yi ko jan kunne zuwa ga awam masu sauraron wa'annan 'yan kalakaton, domin akwai diyawa da suke ta turo mini bidiyo kana akwai wani malami da ake cewa masu suka sai su turo mini bidiyo ta wani bayani da yake su ce malam a warware muna wannan shubuha. Da kun ga ni a ra'ayina mai mata ce.
Kuma ya kuta ya taba mai sani sai ka kashe shi, amma yana musulmi na zai je aljanna. In ka mutu kana musulmi idan zaka je aljanna. To amma kana gudun wayar wuta saboda zaka mutu, amma baka gudun ka kusanci abin da zai sa wa in ka mutu ka tai jahannama. Abin da muke so ɗan uwa musulmi, kowa yana da nashi ɓangare. In baka da ilimin sauraren waɗansu, ka daina sauraren su. Kai ba wai mutumin da yake gama garin mutane ba, hadda malamai suna maɗaliban ilimi nasiha, ilimin da baka ƙware ba kakka tattauna da masu wannan aƙida. Dan kana ahli sunna ana ce ma kai limamin gari ne, in ƴan shi'a suka zo baka san shi'anci ba kakka tattauna da su. Dan kana malami in masu wata aƙida suka zo baka san wannan aƙidar ba kakka tattauna da su, saboda za su jefa maka shubha ka kasa fita. Kaga alal aƙalla sai sun sa shakka ga magoya bayanka. Musamman 'yan shi'a dama aƙida ce da an gina ta akan shubha, musamman mu'tazila, musamman 'yan khawarij, an kunji wato mutane ne waɗanda sun jima a duniya. Qur'aniyuna aƙida ce ta fi shekara 1000 bisa doron ƙasa. Amma wani sa tsammani shi kai wai akwai wani Malam Ali kamar shekara 300 da sun kauce a ƙasar Indiya, wani ya ce a'a wani Malam Usman Dan Gungu da yake Kaduna, wani ya ce a'a Yahayya Masussuka da yake jihar Katsina a Huntuwa, wani ya ce a'a Barista Sale da yake a garin Kano, wani ya ce Mutatsiri a Najeriya. Duk ba su ba ne. Imamu Shafi'i ka duba cikin Ar-Risala ya tattauna da ɗan Qur'aniyun, kuma Imamu Shafi'i ya fi shekara 1200 da barin duniya. To kenan wannan aƙida ta fi shekara 1200 bisa doron ƙasa. Dan Allah ka tsaya ka saurari malaman da suke nuna maka hanya. Shi wai ka ce ka saurari kowa kuma ana jefa ma shubuha kuma ka tsaya, akwai hatsari. Musamman turawa yanzu suna son a yada shubuhohi, ba karatun da za mu yi ba ne, dan karatu ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Kun ga yanzu akwai shubuhohi cikin za a watso game da Alƙur'ani, ana nan ana dirasa kansu. Waɗansu ma an watso su, shubuhohi game da sunna, shubuhohi game da shari'a, shubuhohi game da ilimin zamantake. Duk yanzu an tattaro su, shubuha ta yi 10,000, 10,000. Kuma sai a zo a haɗa maka a ce can kaza can kaza, a fara da Qur'ani a zo ga sunna, suna nan zube. To idan muka ce ba za mu saurari malamai waɗanda za su iya mayar da martani ba In kana sauraren masu yawo za su wuce da kai. Fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Don haka wallahi ku yi hattara. Waɗannan mutane za ku ga wasu na sauraren su don jin daɗi, saboda lokacin suna faɗin maganganu na dariya, sai su haɗa wannan da wannan, sai su baka dariya. Ba wannan zaka kallo ba, ka tsaya ka saurari abin da zai tsiratar da kai duniya da lahira.
Rukunin musulunci wajen su uku ne, malam.
Na'am.
Rukunin musulunci wajen su uku ne.
Aha.
Wa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzala.
Eh, su ne rukunin musulunci guda uku. To amma inda, assalamu alaikum, kun san ba maudu'in mu ba ne, kun san inda waɗannan mutane suke da matsala. Wani lokaci ƙur'anin ma suke ƙaryata bu sani ba. Zan ba ku misali ɗaya. Su aka makalla ai rukunin waɗanga wajen waɗansu ne, su cikin aƙida suna da saɓani. Kun san sun ce da an riƙe ƙur'ani ba a samun saɓani. To su wa junan su kansu kafirta juna su kai. Sallar su kuma ba guda bace, ba karatun mu ba ne, wata rana za mu zo mu bayani wannan. Amma ina son in dan ba da misali guda. Akwai hadisi na Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cikin Sahih Muslim, wanda yake cewa kunna inda Rasulillahi sallallahu bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh tala alaina rajulun shadidu bayad athiyab shadidu sawad ash-sha'r la yura alayhi atharu safar wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ƙarshen hadisin. Yace kun san ko wane ne ya zo? Yace fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Sai sun ce to kaji Jibrilu wai ya zo cikin sifan mutum. Wai kuma hadisi cikin Sahih Muslim ya ce na gane shi saddal ufuq, ya cika sararin samaniya, walahu 600 janah, yana da fiffike 600. A ce Jibrilu ya yi duniya girma, mala'iki guda ya yi duniya girma, wai kuma a ce wai mala'iki ya har ya zo ya shigo cikin duniya, ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ai Qur'ani ne kake karyatawa. Mala'iku sun zo gidan Annabi Ibrahim. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Me yake nuna mala'iku ne? Falamma ra'a aydiyahum la tasir ilayhi nakrahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Sannan sun kace ma ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Kaji mala'iku ne, ba ma mala'iki guda ba sun ka shigo duniya, kuma Qur'ani ne faɗi wannan. To yanzu za ka yi da wannan? Tanazzalul mala'ikatu sai ce mi war ruhu fiha, suna sabka, mala'ika da ruhu suna sabka. Kaji Qur'ani ne ce mala'ika Jibril yana sabkowa. To yanzu Qur'anin zaka karyata kuma? Ina fata ana fahimta ta. To dan haka yana da kyau waɗannan mutane in ka san alqur'anin ma da alqur'anin zaka kare da su, ba sai an yi girgima ba. Ɗazu da safen da muke tattauna da wani daga cikin su, na sabko daga Bonfere, sai muka haɗu da wani ɗan Qur'ani. To kun san su an ba su abin da in ba shi ba kada su karɓa. Sai ce malam ina jin daɗin wa'azinka, amma ni dai hadisan nan ne. To sai ya ji nauyi na bai ya ce min ya ce a watsar da hadisai. Sai ce to wallahi dai ni dai mun riƙe Qur'ani kan kan, amma dai wasu ɗan hadisan nan dai mu da yawan dai hadisan nan dai mun watsar da su. Bai son ya fito ya ce mini ya watsar da hadisai gaba ɗaya saboda yana shakka ta. To shine ya ce malam wani hadisi wai an ka ce wai bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi jingina. Ah, sai nace kai ba bargo ba ne fa. Sai ce a shi ne an ce ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da jingina, kaga yanzu ya gudu. Ai ya za a yi a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya yanka raƙumi fiye da 60 a abin nan a Makka, kuma a ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da jingina abin nan. Kina an nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da talauci. Sai nace mishi to yanzu dan dama na fahimta irgiba shi ke so, kuma kun san yadda ake kama su. Sai na ce mishi Allah ya ce alam yajidka yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka a'ilan. Sai na ce mene ne a'ilan? Sai shi ya ce a fassara ne, ce a kai dai naka fassara wa. Saboda su annabawa dan an ce sun ba da abu jingina, ko mai kuɗi na iya ba da abu jingina, ba wai talauci ne ke sa a ba da jingina ba, ba haka nan ba ne. Yanzu masu kuɗin mu da sun ka kai kayan su jingina, wasu daga cikin su ba da wani nike ba, akwai wanda yana da gida na miliyar biliyan 1 kuma ya kai takardun shi a bashi kuɗi, duk da yake ba wance abin halatta ba ne, amma ai ba talaka ba ne. Muna gane wannan da kyau. Wata rana kuma kissa ta ƙarshe, akwai wani ɗan Qur'aniyun, shi kuma sai zo ya same ni, ya same ni ina riƙe da Alqur'ani. Lokacin da ina ganin ko Adwa'ul Bayan, ina ganin Adwa'ul Bayan ne ko juz'i na farko.
To kun san in suka samu malamin da bai san aqidar su ba, sai ku ga mutumin da bai karatu cikin su ba yana son ya tunkari malamai. Sai ya zo ya same ni ina tsaye da wani mutum, sai ce menene wannan? Sai ce tafsirul qur'ani bil qur'ani. In gani sai ni bashi. Sai ce to ai Allah ya gama tafsirin qur'ani da qur'ani, ba mu buƙatar sai wani ya fassara. Sai ce a'a, qur'ani ne ya fassara kai. Sai ce a'a, ai shi qur'ani tunda Allah ya saukar da shi bai buƙata ai tafsirin shi da qur'ani. Ne ce a'a. Sai ce to yanzu dakata, fassara min alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai ce ka fassara ka ta kai, ya Allah ya fassara alhamdulillahi rabbil alamin a cikin alqur'ani? Sai ya tsaye shi. A shi kenan dai fassara. Ni ce a cikin qur'ani yake son ka fassara ni. Ce to in baka sani ba bari a gaya maka. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To amma Allah bai faɗi a wani wuri ne ake gode mishi ba, amma ya faɗa ana gode mai cikin sammai da kasai, walahul hamdu fis samawati wal ard. Sannan Allah bai faɗi a wani wuri a wani lokaci ba ne, amma ya ce walahul hamdu fil ula wal akhirah. Ina fata ana fahimta ta. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Kaji lokutan da kuma ake gode ma Allah. Sai ce a gaskiya ne jikan malam, to alhamdulillah. In baka san su ba gakka tattauna da su. Eh, ina ganin dai malam, wallahu a'lam, dai an dalce wani abu. Amma wata rana Allah ba da iko za a yi alqur'aniyun aqaiduhum ibadatuhum wa sha'airuhum wa shubuhatuhum war radd alaihim bi idnillahi ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Insha Allah kun bi mu bashi, tunda dai har malam ya ce wata ran za a yi, to Allah ya nan za a kara sa. Kuma wannan ya tuna min da wata fikira wadda insha Allah za mu kawo ta, kamar yadda a Kano suke da tsari na duk wata wata suna wani makon sahabbai ko, to mu ma za mu samu wani suna mu sa makon kaza, in so sai mu riƙa gayyato malaman mu suna bashe muna koli insha Allah. Tunda al'amari ne ake na ba sunna kariya da aqida ta inganci ta manzon Allah, na shirya wani dan wake wanda kuma za ku riƙa karbawa. Ni waƙewa ne zan yi, mai waƙen shine mai da suna Abubakar bin Abi Dawud, shine mai waƙen kenan. Ha'iya shi ce na ɗan yi talhisin wasu wurare, zan ɗan yi ta a matsayin waƙe kamar ɗan nishaɗi kafin malam ya zo insha Allah. Kenan za ku riƙa karɓawa. Ina tsammanin mafi yawancin ɗalibai sun haddace wannan kasida kin, ko baka haddace gaba ɗaya ba, ha'iya ka haddace baiti biyu na farko. To baitin na farkon kawai nake so in na tsaya sai ku maimaita. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. ودوكا أها. واتبع الهدى تك بدعيا لعلك تفلح.
الصدر البيت ثم تقرأ عجز البيت.
نعم.
تقرأ الأول.
نعم.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى.
نعم. نعم. وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيره قدما ثم عثمان الأرجح. ورابعهم خير البرية بعدهم على علي حليف الخير بالخير منجح. تمسك بحبل الله واتبع الهدى. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك وإن رسول الله للخلق شافع، وقل في عذاب القبر حق موضح. ولا تكفيرا أهل الصلاة وإن عصوا فكلهم يعصي وذو العرش يفصح.
تمسك بحبل الله واتبع
ولا تك بدعيا لعلك. وقل إنما الإيمان قول ونية وفعل على قول النبي المصرح. وينقص طورا بالمعاصي وتارة بتاعته ينمى وفي الوزن يرجح.
تمسك
بحبل الله ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودع عنك آراء الرجال وقولهم فقول رسول الله أولى وأشرح. ولا تك من قوم تلاهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدحوا.
تمسك
بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ولا تك من قوم تلاهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدح. إذا ما اعتقدت الدهر يا صحي هذه فأنت على خير تبيت وتصبح. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. جزاكم الله خيرا. ألا سكت الخير. جزاكم الله خيرا. Wannan irin waken ana yin su gaban su irin su Rijiyar Lemu da sauran malaman Nijeriya. Ya kamata a ce mun samu wannan tsarin. Insha Allah za mu tsara duk ɗalibai masu hikima na wake, za mu riƙa tattaro su in an yi muhadara a riƙa ɗan sa su a tsakiya in Allah ya so. Ina fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, malami na biyu shine Professor Sabiu Musa hafizahullahu ta'ala, wanda karatun malam.